Wani ɗan siyasa da ka bugun gaba jigon siyasa na, wala tarihin Baba Alu ya rufe shi. Kuma da izinin Allah, duk abin da Baba Alu zai shuka wani alheri, saboda mafi yawan duk wanda ya taso siyasa jihar Sokoto, gidan kowa yake, in ka dibi asali ne da ba kowa na ba. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dan wasa, na ji daɗin sake lalabo ne da kai daga ya tagga da kai min domin iya ma fashin bakin siyasa da halin da ake ciki yanzu. Alhamdulillahi, sunana Ali Aqilu Abbas Hausari, wanda an kai sani da suna Aqilu Hausari, wata kafa kuma wasu na cewa babban mutum. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi. Siyasar jihar Sokoto tana da hikimomi da yawa wanda tarihin Najeriya da zaran aka cire Sokoto cikin siyasa, to an ƙare da matsalar siyasa. Babu siyasa ma za a cewa ga tarihinta, saboda ta ɗauko asali tun daga firimiyan Najeriya, Sardaunan Sokoto Sir Ahmadu Bello. Abin da ke tafiya yanzu, cikin iya Allah da hikimar Allah da taimakon Allah, sai ya koma ba mu haziƙin ɗan siyasa da cijo, uban tahiya, wanda muka alfahari da shi, muka bugun gaba da shi ko da yaushe, kuma muka alfahari da muna yi ne ido rufe babu sassabci. Baba Alu Wamakko, sanatan Sokoto ta Tsakiya kuma tsohon gwamnan jihar Sokoto, kuma karimi haziƙin ɗan siyasa wanda tarihi yanzu ya sake maimaita na Sardauna, wanda shi Baba Alu ma duk Najeriya babu jihar da ba a bugun gaba da Baba Alu Wamakko, kuma kowace jiha na ƙoƙarin ta samu haziƙin mutum karimi wanda ya san Allah irin Baba Alu. Kuma Najeriya da izinin Allah yanzu wallahi babu ɗan siyasar da ya kai Baba Alu, cikin taimakon Allah da iyawa Allah, kuma ya bashi nasara. Har yanzu rayuwa ce siyasar jihar Sokoto da siyasar arewacin Najeriya, in babu Baba Alu wala ba ta kyau. Kuma da taimakon Allah ya bashi gwamnan jihar Sokoto, ɗan shi Ahmadu Alu, kuma mai biyayya, mai dattako, wanda ya san ya kamata kuma bai ba maraɗa kunya ba. Ahmadu Alu yana biyar shawarwari na baban shi Baba Alu, kuma duk alherulukan da ya kai jihar Sokoto yana yin su ta ƙarƙashin shawarwari kuma da ayyukan alherin da ya gada ga Baba Alu. Kuma da taimakon Allah, duk abin da Baba Alu ya aza shi a kai, wallahi ba zai ɗore mishi ba, kuma ba zai jaye mishi ba, kuma ba zai ƙasa a gwiwa a kai ne ba. Kuma da taimakon Allah, jihar Sokoto duk ɗan siyasa wallahi zai yi bugun gaba da zaɓen da ya bai zaɓen tumun dare ba. Mai girma gwamna, ayyukan alherin da ya kai ba su koli sahuwa. Ɗan adawa yau jihar Sokoto ya rasa abin da zai faɗa. Sannan duk wasu daga kurin su haziƙan 'yan siyasa na ko suna bugun gaba da siyasa, yau wallahi siyasa ta yi balas. Wallahi Baba Alu, da izinin Allah, siyasar Najeriya sai dai a ɗaga mai tuta, a ɗaga hannu ne a bashi gwarzo na shekarar 99 zuwa 2027 da izinin Allah. Da izinin Allah, in Allah ya yi muna yawancin rai, Ahmadu Alu ya koma karo na biyu, to tarihin 'yan siyasar jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara da Kano da Kaduna da Katsina, wallahi da izinin Allah ya ruhe duk wani ɗan siyasa da ka bugun gaba jigon siyasa na, wallahi tarihin Baba Alu ya ruhe shi. Kuma da izinin Allah, duk abin da Baba Alu zai shuka wani alheri na, saboda mafi yawan duk wanda ya taso siyasa jihar Sokoto, gidan kowa yake, in ka dibi asali ne da ba kowa na ba. Wasu 'yan garuwa, wasu direbobi, wasu talla ƙosai ma suka yi, amma yau an waye gari suna da filazoji, suna da motoci, suna alhorma. In matar su ta yi dariya ka ga haurin Makka biyu, kuma haurin nan da za a gani na Makka biyu, wallahi zamanin Baba Alu yana gwamnatin sashi da ya bi Aminu Waziri, wallahi komi ba ta samu ba, shi kai ne komi bai samu ba. Filaza ce wallahi tun ta zamanin Baba Alu ta. Motocin da yake alhorma da su, akwai wanda ma zamanin Baba Alu mu ba mu kusan shi ba, an ka ɗauko shi ko nowhere ya to jihar Sokoto, ko gida bai da, ya yi gida Samarot, ya ƙasaita, Ko yanzu har gani yake ya kai wai adawa yake. Wanda ka adawa, wanda adda asuli jihar Sokoto kuma wanda ya yi da shi, kai ka iya adawa, amma ba wanda tarihin siyasa ce ƙarƙashin cikin mahamuce Baba Alu ya to muna da shi. Dan mu ga lokacin wallahi muna cikin waɗanda ka ganin ba mu maganin wata kima ta shi, amma saboda butulci na rayuwa yau an waye gari yana cikin 'yan adawa. Sannan wasu da cikin su duk kan jihar Sokoto wanda ɗan siyasa wanda zai ɗaga yatsa ya ɗaga hannu, wallahi babu wanda Baba Alu bai taimaka ba, babu shi. In akwai shi wanda adda hujja ta kaman ma shi faɗa mini, wallahi ban san shi ba. Da bakin wanda suka bugun gaba da shi, kila jagoran adawar su, taimakon Baba Alu ya kai shi ga matsayin da yake bisa. Duk wanda ka gani laƙe da shi, in ka ce gida ne zaka isko tun gyaran Baba Alu na yana gwamna da ya bashi taimakon da ya yi mai, ya bashi wata kujera, ya yi gida kila inda yake yanzu, kuma ya samu dama inda yake yanzu. Da ya butulci yanzu wani matsayi yake bisa? Dukkan su kam kaf ɗin su yan adawa, in ba wanda suka bugun gaba da shi da ɗan ƙwara sanata ba, wallahi ba su da kowa. Sannan babu wani mai bugun gaba cikin jihar Sokoto wanda ka iya jayayya da Alu da ikon Allah, dan karimin mutum na ya taimaki bayan Allah, yana taimakon su har yanzu, kuma yana jinƙan al'umma, kuma hakkin al'umma bai shiga hannun Alu ya riƙe shi ko da yaushe. Tarbiyyar da mai girma gwamna kenan ka samu garai. Abinda ka faruwa yanzu, irin jinƙan da mai girma gwamna ka yi da gyaran masallatai da taimakon musakai da taimakon bayan Allah da waɗanda sun ka wahala jiya, kowa ga irin rantsar da an kai na mutane, permanent secretary da SAS. In ka dibi asalinsu, ina sun ka hito, sun taka rawar gani gwargwado sosai. Wasu na ta ganin cewa an ƙyale mutane, an ƙyale mutane, an ƙimi, an ƙimi, an ƙimi. Ba gaugawa za ka yi ba. In kana da ƙorafi, bai dace ka yi to social media ko ka yi wani rubutu ba. Ka rubuta ma mai girma gwamna ka kai mai, ko ka rubuta ma Baba Alu ka kai mai, shi a siyasa. In ka jira ka yi hankuri, wallahi duk abin da ya kamata a gani ga gwamnatin ta Amadu Alu sai an gane shi.